Ji a mutanen Nijar wallahi ba su kyauta ba.
Na Najeriya wanda ba su
Saboda a'a, ina gaya maka wannan ni duk shirye ba ka taɓa ji a wani serious mutum sosai da sosai, ka gane irin abin nan ɗin Bulama ya zo yana zagin Nijar ba. Ka gane abin da nake magana a Bulama a Najeriya da Nijar ba har slots ana bata a some northern universities na arewa, ana ba su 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 kawo ɗalibai, kwata ake ba su da Bulama. Ban sani ba ko har yanzu an yi maintaining wannan abun nan ɗin. Ina gaya maka yanayin alaƙar Bulama.
Edita, ni ma a Najeriya a biyu ke na san yan Nijar, wato amma ba abin da nake so mu yi focusing.
Bari ka ji, ina so bari ka, a'a, bari ka ji, in za su duba su ka gane duk irin waɗannan abubuwan, mu bi irin waɗannan abubuwan don a wayar da kan jama'a, kar a nuna cewa Najeriya kawai kallon Nijar take ba ta da irin ba mu damu da su ba, haushin su muke ji ko mun ba ma ƙaunar su.
Na
Bulama hatta albashi wallahi lokacin sojoji, ban sani ba har lokacin 'yan siyasa, za a kakare, ka fahimta, shugabanninsu za su zo Najeriya a cika musu a ba su dala su tafi Bulama. Duk an sha irin wannan. Kai akwai lokacin da aka yi wani juyin mulki, wani babban mutum yana ban labari. Juyin mulki aka yi a Nijar, wallahi saboda Najeriya tana so wato wanda ke kan mulkin ya ɗore, kiran sojojin aka yi aka zauna da su, aka ce wannan abin nan mulkin ba ma so ya ci gaba a yanda ake haka, wanda kuka kwata yanzu ku yi maza ku mayar masa da mulkinsa. Aka ba su abin da za a ba su, aka kai da shugabannin na Nijar in suka yi gudun hijira, in dai ba ko kuma sun gama mulki ba sa so su zauna a ƙasar Bulama, in dai ba a Nijar ɗin za su zauna ba, za a gani yawanci Najeriya ko gansu a Kano ko gani sun zauna a Abuja. Duk haka ake.
To kaga amma ai matsalar da aka samu wannan karan, edita, shine da aka yi wannan juyin mulkin sai aka yi rashin sa'a shugaban ECOWAS shugaban Najeriya ne, kuma sai ECOWAS ta yi barazanar za ta yi amfani da ƙarfin soja, wanda ba ƙasar da za a ce mata za a yi amfani da ƙarfin soja a kanta ta ɗau wannan magana da wasa ko kuma ta ji daɗi akan wannan maganar. Amma bari mu je gurin Nasiru mu gani abin nan. Amma dai daɗin da na ji, edita, bayanin da kai cewa ba a babin gori kake faɗan waɗannan abubuwan ba, kana faɗa ne dan wato ka nuna yadda ake ƙaunar juna da kuma wato ƙoƙarin kyautata wa mutanen Nijar a arewacin Najeriya, wato wanda
To sai ana kyautata fa Bulama.
kuma ƙauna ce ta saka da san a zauna lafiya da san juna na yan uwantaka, ba magana ba ce ta wato saboda haka wannan kuma ba zai canza ba, musamman a matakin al'umma saboda
Shi saka wallahi har yanzu da wahala ka ga wani babban sensible mutum Bulama ya zo yana aibata Nijar a Najeriya.
Gaskiya na yarda, na yarda.
Da wahala.
Kuma kaga ya kamata mutanen
Ko a malaman Najeriya fa ni wallahi ni ban ji wani malami da ya zauna yana aibata yana cewa suna
gaskiya sa na ce malamin da na ji ya yi magana cewa 'yan Nijar su bar Najeriya, ni ban ma san shi ba, a social media kawai na gan shi. Abin nan to amma dai edita, kaga kenan magana mafi muhimmanci shine ɓangarorin biyu duka su fahimci wani abu ɗaya, musamman ɓangaren Najeriya. Idan 'yan Nijar suka ga wani ya fito a Najeriya ya yi magana, su fahimci maganarsa ce shi kaɗai, ba mu yake wakilta ba.
Ƙwarai kuwa.
Duk wata magana ta cin fuska da rashin kyautatawa da wato faɗan wani abu mara kyau akan shugabansu ko akan ƙasarsu, duk wanda ya yi ta a Najeriya ba wakilinmu ba ne ba. Kuma da ma sun lura shi maroƙin nan da muke magana me bai faɗa akan 'yan arewacin Najeriya ba, wani irin ɓata 'yan arewacin Najeriya ma rai bai yi ba akan maganar siyasa da yake waƙa don su biya shi.
Sosai kuwa.
Kaga kenan bai kamata a ce za a yi kuɗin jam'i ga kuɗin goro ga Najeriya. Haka kuma su kansu wannan ɗaiɗaikun malaman da suka yi wannan maganganu bai dace ba a matsayinsu na malamai waɗanda suke koyar da addinin Ubangiji su zo suna maganganun ɓatanci da tunziri har suna rantsewa da Allah wai ɗan Najeriya wai baya ganin ɗan Nijar a matsayin mutum. Wannan wace irin magana ce? Wace iriyar magana ce wannan? Nasiru, kai me kake gani?
Bulama, wal ni ra'ayi na gaskiya abin da nake kallo rigima ce kawai tsakanin shugabanni.
Yawwa.
Kuma kamar yadda Bila mai Jafar ya faɗa, sai su kuma wasu daga cikin mabiya sai suka ɗau wannan rigimar a matsayin wani abu da ya shafi ƙasa da ƙasa, wanda kuma abu ne ba abin da ya shafi al'ummar ƙasa. Kamar yadda ake faɗa, da Najeriya da Nijar al'ummarsu al'umma ce ɗaya.
Kai ne kama fara faɗa Bulama, addinin mu ɗaya, yaren mu, harshen mu ɗaya. Kaga kenan komai namu iri ɗaya.
Haka al'adan mu ɗaya.
Sannan in ka ɗauki kuma yadda ake ma'amala.
Haka ne.
Shin abin da Cani kenan yana yi ma Bazoum zalunci ne ko kuma a'a daidai ne? In Bazoum babanka ne ko Bazoum wanka ne ko hajiya mamakka ce ko yakka ce ko kanawarka ce ko diyarka ce, shin kana jin daɗin wanga walakanci da ake nan ana yi musu? Jama'a, gar mu mance ga Allah muka hito, ga Allah za mu. Shin kuma me dalilin in mai laifi ne shi a hito a gabatar da shi gaban shari'a a hukunta shi daidai laifin da ya aikata? To ko mu so ko mu kiya, wallahi matsawar ba mu nisanta kanmu da zalunci ba, har abadan abada ba za mu ganin daidai ba. Zalunci bala'i ne, yana ɓata tsarin zamantakewar jama'a. Duk ƙasar da babu shari'a, babu doka da oda, to wallahi sai dai abin da Allah ya yi. Magana ta ƙarshe, dole cilas sai an komo zuwa gare ku ku malumma, saboda ku ne magada annabawa. Ku hito ku yi magana irin ta fi sabilillahi. Komi a aza shi bisa sikelin adalci, mai gaskiya a bashi gaskiya shi, maras gaskiya a gaya mai yayi hankuri baya da gaskiya, yayi ƙoƙari ya tuba ya gyara da wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan Allah ka tsaya ka saurari wannan bidiyon kuma ka yi sharing ɗinsa saboda amfanin da zai yi wa al'umma. Da Allah ku saurari abin da wannan baiwar Allah take aikatawa.
Haruna.
Gimi.
Gimi.
Ranka.
Rinka.
Na yi alkawari.
Na yi alƙawarin zan bayyana ma hukuma gaskiya al'amarin laifukan duk abin da na aikata.
Gaya ma gaskiya. A Malama Fa'iza, wani laifi kika yi wannan hukuma ta kama ki?
Laifin infomanci da lalata da ɓarayi.
Malama Fa'iza, kin tabbata laifin infomanci da lalata da kike da ɓarayi sa kama ki?
Eh.
Kin yadda?
Eh.
A wannan laifi da kika amsa kika ce kina yi, tirsasa ki aka yi ki faɗa? Ko
A'a, kawai asirina ne ya tonu shine zan yi ma hukuma gaskiya.
Kin yadda asirin ki ne to ni sama ki faɗi gaskiya, Malama Fa'iza?
Eh.
To Malama Fa'iza, akwai fa buƙatar ki ma wannan hukuma mai albarka cikakken jawabi yadda za ta gamsu da abin da kika gaya mata na gaskiya ne. Kin amince, kin yadda?
Eh, na amince, na yadda.
To daga cikin laifi na infomanci da kika ce kin yi, sau nawa kika kirawo ɓarayi suka ɗauki mutane?
Sau biyu na kirawo su.
Sau biyu?
Suka ɗauki ɓarayi, suka ɗauki mutane.
To wane ne na farko da kika sa aka ɗauka?
Na farko na sa a ɗauki Aminu Mezi da matar shi.
A ina yake?
A nan Rinka.
Cikin gari?
Eh.
A nawa aka fanso shi?
Miliyan 3.
To nawa aka baki kasanki, malama?
50,000 aka bani.
A ina suka haɗu da ke suka baki kasa?
A can daji na tadda su.
Wane daji, wace daba kuma?
Daba Alhaji Kacalla.
Waye Alhaji Kacalla?
Ɓarawo ne shi.
Cikin ɓarayi yake shi ma ɓarawon ne?
Eh.
Kin tabbata?
Eh.
Baki ji tsoron komai ba kuma kika je har wurin?
Eh.
Dama kina zuwa ne ko a'a baki zuwa?
A'a, ba ni zuwa dai, kawai dai yanzu ne na samu kaina.
To Malama Fa'iza, sai na biyu, na ji na farko, sai na biyu a ina ne shi kuma kika yi?
Sai Armaya.
Armaya?
Eh.
Shi kuma fa shi da wa?
Shi da matar shi.
Duk mutanen ma da matan suke sa ana ɗauka su kenan.
Eh.
Har gida ake tada su ɗauke su?
Eh.
To shi nawa aka fanso shi shi kuma?
Miliyan 2.
Shi da matar shi?
Eh.
To akwai cikin su wanda kika sa aka kashe ne cikin waɗannan mutanen da kika sa aka ɗauka?
Armaya.
Armaya?
Eh.
Ok, to shi me yasa kika sa aka kashe shi?
Shi ɗinki na kawo.
Kika kawo mashi?
Bai ɗinka man ba.
Eh.
To da ya ɗinka man ba sai na amshi abuna.
Na'am.
Shi ne na sa aka kashe shi.
Suka kashe shi?
Eh.
To a ita matar tashi an kashe ta ko ba a kashe ta ba ita?
A'a, ita ba a kashe ta ba.
An dawo da ita, ta dawo?
Eh.
Yanzu haka tana nan Rinkai?
Ta dawo amma ta bar garin.
Ta bar garin, ba ta garin yanzu?
Eh.
To Malama amma Fa'iza, daga ɓangaren infomanci kenan na ɗaukan mutane, ɓangaren ɗaukar kuma korar dabbobin mutane fa, waye dabbobin waye kika kira aka ɗauka aka kora?
Wani mutumi ne na A nan yake, sabuwar unguwa.
A ina yake? A wane gari?
Na Rinka.
Cikin garin Rinka?
Eh.
Eh, sabuwar unguwa?
Eh.
Wa me sunan shi?
Ban san sunan shi ba.
To da mi da me aka kore nashi shi kuma?
Awaki.
Da Har guda nawa?
Sai shanu. Ban san ko guda nawa ne ba.
To da aka saida, nawa aka baki kasanki?
60,000.
60,000?
Eh.
To can shi Armaya nawa aka bada kasanki?
60,000.
Shi ma 60?
Eh.
Shi kuma su Aminu Messi, shi kuma aka baki kasanki?
50,000.
Shi kuma 50,000?
Eh.
To 60,000 60 sau biyu, sai nan kuma 50,000?
Eh.
Kin tabbata wannan bayanin na gaskiya da kika faɗa kan?
Eh.
Ki tsoron Allah, malama Fa'iza.
Na yi jin tsoron Allah.
Kada ki ƙare bisa ga laifin da baki aikata ba. Wanda kika san kin aikata shi kawai zaki gaya wa, malama Fa'iza.
Shi na aikata kuma shi na faɗi.
Shi kaɗai ne?
Eh.
To sai ɗaya hudar da kike yi da barayi ta lalata, kamar yadda kika faɗa. Da gaske kina zuwa kina lalata da su ne?
Eh, ina zuwa.
A ina da ina, wace daba kike zuwa, kuma da wa da waye kike amfani da shi?
A can daji muke haɗuwa.
Daji?
Eh.
Dabawa?
Daba Alhajin.
Daba Alhaji?
Eh.
Can suke barayin?
Eh.
Dawa dawa ne ne?
Ciyaman.
Ciyaman barawo ne ko limami ko ciyaman da local government ne?
Barawo ne.
Nawa ce nawa ina?
Na Alhaji Kacalla.
To sai kuma ina?
Sai babanta.
To shi ma ɓarawon ne?
Eh.
Sai kuma wa?
Sai Ɗan Ladi.
To sai kuma wa?
Sai Dare.
Dare shi ma ɓarawon ne?
Eh.
To duk kin tabbata ɓarayi ne waɗannan?
Eh.
Duk kuma suna lalata da ke?
Eh.
To malama Fa'iza, yanzu wannan kamun da aka yi miki, kin yi nadama bisa ga wannan kamun da aka yi miki?
Eh, na yi nadama.
Kin yi nadama malama?
Na yi nadama.
Yanzu ina mahaifiyarki take?
Mahaifiyata tana daji.
Daji?
Eh.
Daidai ina?
Daidai wajen gidan shi Alhajin.
Shi Kacalla?
Eh.
To wa take aure a can yanzu?
Wani ne ana ce mashi wai Ɗan Barno.
Ɗan Barno?
Eh.
Barawo ne?
Eh.
Ko Barno yake?
To haka nan dai ake ce mashi Ɗan Barno.
To shi take aure?
Eh.
To ke yanzu baki da buƙatar ki aure, ki yi aure?
Ni ina buƙatar in yi
To waye kike, waye cikin su zai aure ki?
Ni wanda nake so yanzu.
Eh.
Ina so wannan ya aure ni.
Wane ne?
Wannan gashi nan.
A ke kuma wanda ma zai aure ki baki san shi ba kenan, can cikin barayi yake ko a cikin mutanen kirki yake?
A cikin mutanen kirki tsaki.
To kina so yanzu ki tuba dai daga laifukan da kike aikata?
Eh, na tuba ma na Na yi Na yi nadama.
Kin yi nadama? Kin yi nadama? To Ubangiji Allah ya sa hakan ya kasance da gaske kike. Daga cikin wannan hudai, suwa suwa ne ne abokan yin wannan hudda taki da infomancin da ita lalata?
Abokan aiki na.
Eh, wanda kike yi.
Akwai Fauziya.
Fauziya?
Eh.
Yan ina ce ita Fauziya?
Yan nan Gimi ce.
Ita ma Gimi take?
Eh.
Yanzu haka tana Gimin?
Ta haka tana Gimi.
To sai kuma wa?
Ita kenan.
Ita kaɗai ce?
Eh.
Ita me kuke ita, infomanci ko lalata kuke zuwa?
Ita lalata muke zuwa da Eh.
Ba ta infomanci? Kin tabbata?
Eh.
To mun gode sosai sosai malama Fa'iza da wannan ƙoƙari da kika yi mana hukuma mai albarka, wato Community Watch Corps Katsina, hedikwata ta da ke Safana. Mun gode da wannan gaskiya da kika faɗa a gare ta bisa ga neman ta sassauta maki, taimaki adalci, taimaki hukunci bisa ga laifin da kika aikata. Mun gode.
Gare ku na zo 'yan Nijar ɗaya, gare ku na zo 'yan Nijar biyu, gare ku na zo 'yan Nijar uku. Na buga muku warning akan Rarara da kuke zagi da shugaban ƙasanmu. Shugaban ƙasanmu ko biri ne aka Allah ya zaɓa muna shi, kuma muna son shi. Ku bari kada in zo in yi muku dare 'yan bori Nijar ɗin nan. Ku bari, ku bar zagin shugaban ƙasanmu, kuma shi Rarara da kuke zagi, tunda ba ya da bakin uwaye, ba abin da zai same shi. Rarara, duk wanda ya ɗaga maka yatsa, lankwashe shi ka kare shege. In dai 'yan Nijar ne, ka lankwashe shege. Sannan duk uban da ya zagi shugaban ƙasar mu, wallahi sai mun zagi shugaban ƙasar shi. Sannan kuna zaga mana shugaban ƙasa, kuna yana rawa, kuna ɗora mai kwalbar giya gaba gare shi. Ku ba a zagin shugaban ƙasan ku, Allah ne shi? Ya ci ƙashin babba bura uban shi Cani. Na haɗa da gurmi da garaya da Cani, na jefa ma uwarsa. Allah ɗebe ma Cani albarka. Tunda ba ku da kirki. Da raƙuman garin naku, da awakinku, da daddobinku, duk kun ci bura ubanku. Da jakkan nan da raƙumai, Allah ya ɗebe muku albarka. Akan mi? Rarara ba ya da bakin iyaye. Ba ya da bakin iyaye. Duk abin da kuka zage shi ba zai yi mishi, ba abin da zai same shi.
Kuma sannan ni shugaban ƙasar mu ma da kuke zagi shine abun yayi min zahi. To Allah ya ɗebe ma Cani, ba Cani ba, gurmi, gurmi ya ci bura uban shi.
Kaman misali, like I'm a role model da sauransu haka na akwai mutanen da suke bi na. So wani irin sako nake so in isar?
Yeah, definitely.
First of all, ni mutum ce, kuma ina kurakurai, ina kuskure. Ni ban ba ma zan ce ni wai wani ya ɗauke ni as role model ba, because I'm not perfect.
You're perfect ba.
Kullum learning nake yi, kullum kwaɓawa nake yi, in kwaɓa nan, in kwaɓa can, in na kwaɓa, kuka je kuka kwaɓa, wannan ku kuka sani. So it's not my obligation.
Okay. Kin ma san kwaɓawa kike yi kenan, kuma kike yi.
So no, it is an obligation, Nafisa.
It's not my no, it's not.
Let me land. Let me say this.
It's not.
Let me say this to you. It is an obligation because take it or leave it, you are a role model. Because people, you have gone into sitting rooms mutane, the bedrooms of mutane without them asking you to.
Ko tana so.
They ko da su suka sa kuɗi suka saya ko suka subscribing ko suka abin nan, but you are with them.
Yeah.
They see you as a family member. A lot of women will now say, "Ah, ga Nafisa Abdullahi mata yi." So you
Yeah, but I didn't ask for that. Wait, I'm just doing my thing.
this is
Ka
Ina zuwa, ina zuwa,
the thing.
gane?
ina zuwa, ina zuwa.
I didn't ask for it.
Yes, you're doing your thing.
Baki taɓa sa ko riga ko takalmi ko wani abu mutane sun kwafa ba?
Eh. Sun kwafa. Ni na ce su kwafa?
A'a.
Yes, ke kika ce su kwafa.
No.
Ke yanzu baki da role model, baki da
Do you know why I say so?
No.
shi?
What?
No.
Ba wanda yake burge ki a duniya?
Nope.
Ah, do you, okay.
Nope. Ba wanda zan ce wai na ɗauki abin shi wai because yayi ni ma in yi.
No,
Ina duniya gaba ɗaya ba ina muke magana a mu nan.
but everybody has a role model. Ma.
Eh
Kowa
I don't.
mana, eh,
yana da wanda yake kwaikwayo.
I don't.
eh.
Okay, let me say why I say
I don't, because na san they are not perfect and ba zan ɗaura musu wannan responsibility ɗin da wai they have to be perfect so that I can be perfect too ba.
she that is because you are aware.
To me yasa ba za ki abu mai kyau ba tunda kin san mutane na bibiyar ki?
That's because you are enlightened. Let me
Ina ruwanka?
Da ruwa na mana.
ah issue ma ka gane ko ranka ne.
Yeah.
Issue ma is because ke kina da exposure din. So you can tell your right from your left. Kin san no zan bi wannan ba, zan bi wannan ba.
Yes.
But however you look at it, kina da role model. Everybody has a role model.
In ba rashin hankali ba, in ba jahilci ba. Alaramma ko kansilan anguwarku ka iya ba shi awa kwana 20 ka ce ya sauka. Kansilan anguwarku, ballantana shugaban wata ƙasa ka ce ka ba shi kwana 20. To shi ma mun ba shi minti 20 ya gaggauta janye wannan maganar. Mun ba shi minti 20 kacal. Ba ya ce zai waƙoƙi guda 9 ba, mu kuma za mu ba shi ayoyi 9 so 9 kuma so 99. Mu idan jahili ya buga jahilci, mu kuma sai mu zo mu buga almajirci. Mu ba malamai ba ne. Saboda haka mu fatanmu mu zauna lafiya tsakanin 'yan Najeriya da 'yan Nijar. Fatanmu haɗin kanmu ya ɗore. Allah kaɗai ya san 'yan Nijar da suke Najeriya. Allah kaɗai ya san 'yan Najeriya da suke zaune a Nijar.
Gaskiya Aminu J Town baka da respect. Za ka ci kutumar ubanka la'ada waje wallahi. Mai girma shugaban ƙasar Nijar, General Tchiani, shine zaka ce wai abokina? Tchiani ya wuce abokina. Kai in akwai fin ubangidana ma, Tchiani ya fi ƙarfin ubangidana ma, bari in gaya ma. Tchiani ba ƙaramin mutum ba ne a duniya, duniya Afirka. Amma kai content ne wannan kai ko Aminu J Town ka ce wai ni abokin Tchiani ne. Zan ci kutumar ubanka in ba zan zo zan shigo har Abuja kai. Tchiani? Tchiani? Ka san dakarun soja nawa ne kafin ka je wajen Tchiani? Aminu J Town, Tchiani shugaban ƙasa ne wanda yake duba matasa a Nijar, bari in gaya ma. In baka san labarin, Tchiani is a military man that has the biggest mind, y'all. Kai, Tchiani ba abokin wasa ba. Ni Tchiani, ni gwandan bidiyon nan dama ina son yi wanke kaina in gaya wa duniya shi Aminu J Town soki burutsun shi kawai yake yi. Wai a waye ka ni wai waye ma wannan voice din ne. Na ji muryar wani tana sauri. Ku shi kai. Big up to Tchiani. I love you, Niger. I love Niamey. I love all over Niger. Niger da Nigeria soyayya ɗaya ce. Yawwa, mu ba ma son a raba kanmu. Shine kawai magana.
Muna son junanmu yawa mu da Nijar da Najeriya. Thank you so much. Kano State Material, G Fresh.
Ku dinga yi ma ƙasar ku addu'a, mu dinga yi wa ƙasar mu addu'a. Allah ya zauna da Nijar lafiya. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya shiryar da shugabanninmu na Nijar. Allah ya shiryar da shugabanninmu na Najeriya. Duk munafukan da ake haɗa kai da su ake kullawa Nijar sharri, Allah ya tona asirinsu. Duk munafukan da ake haɗa kai da su ake kullawa Najeriya sharri, Allah ya tona asirinsu. Allah ka haɗa kanmu akan gaskiya. Allah ka tabbatar da soyayyar mu ila yawmul qiyama. Allah ka tabbatar da yan'uwantakan mu ila yawmul qiyama. Allah ka haɗa fuskokin mu a darus salam. Allah ka sa mu taya junan mu barka barka a gidan aljanna. Ya ku al'ummar Nijar, mu zamto masu gaskiya. Duk abin da za mu yi, mu yi gaskiya. Dan Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وأوفوا بالعهد.
Innal ahada.
إن العهد كان مسؤولا.
Allah ya ce mu kyautata makwabtakan mu wa ati zal qurba haqqahu.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Ya ce mu sadar da zumunci wa taqullaha allazi tasaaluna bi.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Yanzu ba ku ga gaba ɗaya ma yanayi na ya canza ba. Wasu bayin Allah ne ma Allah ya mun arziki da su a gida, Allah ya ƙara musu albarka, ku ce amin. Ɗazu da muka fara waya kawai sai na ji hawaye na shirin gangaro mun, nace to sai an jima za mu tafi wa'azin safe, sai an jima. Ta ce ko ba za ka dawo ba ne? Na ce zan dawo. Wallahi wannan kalmar yadda kika san an lulluɓe ni da bargon rahama, yadda kika san in yi hijiran mahajura daga Yamai zuwa gidana. To wata mai gidan na fita yake ji ana Allah raka taki gona.
Zauna, zauna, zauna abinci, zauna da ya gajiya a jiki fa. To Allah ya ƙara afuwa ko? Allah ya sauke, Allah ya ƙara lafiya. Sannu sannu. Da in Allah su da Allah zai kawo ƙarshen wannan damuwa. Tunda komai kafin Allah ya cuta, sanda ya yi magani. Kuma shi duk abin da aka ce an daɗe ana addu'a, to Allah ya amsa mai, ijabar ce bata sauka ba sai yanzu. To saboda haka ina da yaƙinin Allah da za ta koma gida da idonta garau, kuma hankalinta zai dawo normal, tafiyarta zai koma normal. Kuma dukkan abubuwan da aka yi kuma gaba, to kaga za a riƙa kiyayewa, a riƙa kiyaye harshe da dukkan abubuwa, saboda kowa da irin baiwar da Allah ya mishi. Akwai da in Allah ya ce Allah ya maka kaza zai yi. Akwai da in ka ɓata mishi rai ko bai ma komai ba, sai ka fahimci baƙin ciki a rayuwarka. Wani taɓa shi shi kaɗai ma, to ba kai ba ma familin kuma gaba ɗaya sai an shekara 40 ba samu mutumin kirki ba. To kowa bayan Allah akwai wa'innan, kowa da irin baiwar da Allah yake mishi. To shi yasa mu'amala irin wannan da jama'a, Annabi ya ce idan za ka yi mu'amala da mutane, to ka san irin mu'amalar da za ka riƙa yi, kuma kar ka riƙa ɓata mutane rai. To amma duka wannan mun san ba shi ba ne kuma ba komai ba ne. Dan Allah ya ga dama ko ka taɓa ko kar ka taɓa, Allah ya jarabce ka.
Assalamu alaikum ‘yan uwana Nijeriya. Na zo in yi magana akan wannan baƙin tsinan nan, wannan baƙin jakkin mai cin uwar shi ta baya, ma'ana Rarara da kai da ɗan jarida. Ma'ana ɗan jarida, na soka ma uwarka bura jabburu ubaka. Kai don ubanka da kake mai wannan tambayoyin, tambayar shi akai akan Tchiani ko Bazoum, mu muke, mu ne 'ya'yan Nijar. Rarara in akwai uwar shi ta gado a Nijar, mu mai irin na mai dalili. Mu saida ta mu bashi kuɗin mu kore shi. In ko babu uwar shi, kai ya ƙara magana akan Nijar. Tunda babu uwar shi a Nijar, babu uban shi a Nijar, babu wani dangin shi a Nijar. Mu ne 'ya'yan Nijar, ina ruwanka? Me na maka a ciki? A Tchiani ya daka mu ya kuli kulin uwar kubura da mu, ina ruwanku? Ƙasar ku ce ko ce aka maka mu masharramanta ne irin ku da ku busan kanku ba. Na ɗauko Kannywood gaba ɗaya ranka ta na sa ta a gatan buru ubaka Rarara.
Na ɗauko su Bashir Mai Shadda, su ‘yan Kannywood ɗin nan, su Sadiya Gyale, su Hadiza Gabon, dukka na sa su a gatan buro baka. Dan mai tsirta ma uwar kamani, ɗan jabburo ba ɗan iska. To dan ubanka ka waiwaya ka mai da iri baya. Allah Ubangiji ya sa mani nan da aka sa ma uwarka, na san cin da ka mata shi yasa ya shiga kwakwalwarka. Gaba ɗaya ka haukace, ɗan ba ƙauyen buro uba. Da ka gan shi ka san jakki ne ba ƙauye. To kai ina ruwanka da Nijar? Uwarka adda kwai Nijar ko ubanka? Tambayar ku aka ce akwai 'yan ta'adda a ƙasar ku. Ku je ku gani. In babu ku ce babu. Waye ka maka zancen Bazoum ko Cani? Wai ka ce wani takalmin Bazoum ma ya fi Cani. Kuma haka nan muke son kayan mu, kuma ba ɗan jabburu uba da sai zo ya ci mana ga yanda za mu yi, ga yanda za mu yi. 'Yan buru uba 'yan iska. Shaggu 'yan iska. Ke kuma na ɗauko Rarara. Ta mama na ɗauko Rarara na sa shi a gatan uwaki. Ya jabburu uba 'yan iska. Matsiyaciya karuwa banza gahaba. Mu yarinya shi yasa mu ba mu mu'amala cikin Hausawa. Mu zagi duk uban da muke so. Kuma mu ci uban kowa mutunci in dai akan Nijar ne. Saboda ba ma sake da jikinmu. Kin gani nan wanda yake da hoto na in ya ɓoye Allah tsine mai albarka. Ni Rayya Muhammad. Ni ba na harka da ƴan iska mutanen da ba san ba ciwon kansu. Ni da kin gani da mutum kin san mutumin kirki ne. Ya jabbu uba el iska. To ina nan da zuwa bidiyon ki na gaba, ina nan ina bincike a kanki. Ina so in lissafo mutanen da suka wanda in ɗauko hotunan su in ɗora wanda suka taɓa neman ki. Kuma ki fito ki ƙaryata dan jabburu uba ki. Na ɗauko Rarara na sa shi a gatan buru uba ku. Ƴan buru uba ƴan iska ƴan baƙin ciki, baƙin cikin Nijar hede ya kashe ku. Ɗan sakara baki ya ƙoran ya ko brush baya yi. Sakare baƙon arziki. Mu da mun ga ɗan wawuya mun sani. Zinan yan.